To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman a kan wasu bayan Allah da muka haɗu da su a wannan unguwa da ke 'Yan Mangoro ko nan bypass bayan gidan Aibasu. Kuma Hausa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Hajiya Malama, muna maki barka da zuwa.
Almajira.
Da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Aisha Muhammad.
To Malama Aisha Muhammad, gashi menene tafe da ke? Mun ga kamar akwai korafe-korafe da kike so ki isar ma al'umma musulmi.
Eh, abin da a tafe da ni game da shi yaro na ne da jarabawa da Allah ya kawo mashi ta rashin lahiya. To rashin lahiya sai ta zamanto wadda tana ta bugo mashi ne kusan kashi uku annan sai yana faɗuwa. To sai an ka ce in kai shi asibiti kada ta taɓa mashi ƙwaƙwalwa. To sai na ga ba ni da zarafin kai shi asibitin, to ina tare da wata boya Allah da na faɗa mata, sai ta ce to za ta yi ma hanya ta kai ni wurin wata wadda ta sani suna yin hanyar taimako ɗin nan. To shine sai ta kai ni wurin wagga boya Allah, sai ta mata mun ka tai ba mu isko ta ba da farko, da mun ka dawo ita kuma sai ta koma wurin ta wani shekari. Sai ta faɗa mata ta ce to insha Allah za ta tai ta faɗi in Allah ya yarda ya kaddare da a tai a zo a diba shi a ga abin da ya dace wanda Allah ce da shi na a kai shi din za a yi mashi. To shine makasudin da ya samu ka tai wurin ta sai ta biɗo mana.
Me ke damun shi? Wani irin matsala ce ke damun shi?
To matsala ce kamar ta bugun iska wanda za a ce mafarfadiya. To shine ta an ka ce ta kason kama shi, to da Allah in yi ƙoƙari in kai shi asibiti.
To wannan matsalar ta daɗe gare shi koko dai daga baya ne ta shige shi?
Gaskiya ni dai tashin shi bai taɓa yin irin wanga abun ba, yanzu dai daga baya wanga abun ya same shi na faɗuwan nan gaskiya.
Kun taɓa zuwa, kun taɓa neman wani magani ko ba ku taɓa neman ba?
Akan to saboda bai taɓa yin irin shi ba, ni ban tai ko ina da shi ba gaskiya yanzu, sai dai da na ga abun ya kama shi shine aka.
To mahaifin shi na nan a
A'a, baban shi ya rasu gaskiya.
To yanzu wane kira zaki ga al'umma na su taimaka maku ga irin wannan lalura da kuke fama da ita?
To abin da nika roƙo ga mutane wanda Allah ya kaddari yana da halin taimakawa a kai man shi asibiti a bincika mani shi ɗin, yan abun bai taɓa mashi ƙwaƙwalwa ba, to kaga abun da sauƙi. Ya so sai a ta biɗar sauran maganin da za a yi ana bashi yana sha, shine buƙata ta.
To za mu ji ta ga bakin shi shi kuma.
Na gode.
Tsawa ki, tsawa ki. Malami, sunanka?
Sunana Ibrahim Ahmad.
A wace unguwa kake?
'Yan Mangwarora.
To gashi mun haɗu da ku a wannan unguwa taku. Shin menene, kamar yadda mahaifiyarka ta yi bayani, menene ka damunka?
Gaskiya abin da ke damuna shine kamar da ta faɗa maku, kamar bugun iska ne yake damuna, yana so ya taɓa min ƙwaƙwalwa. To shine abun in ya taso man ya ina faɗuwa, abubuwa dai suna ina yi waɗanda ba su da bai kamata ba a ciki. To ni ban san abun in ya taso man ina yi ban sanin na yi. Sai bayan na tashi kuma in kwanta in ji zazzaɓi yana bugan man jiki. To shine abun da ke damuna.
To menene kiranka ga al'umma ko gwamnati?
Inda kira na ga al'umma ko gwamnati, a taimaka man ɗan maganin da za a man, Allah ya raba ni da wannan rashin lafiya ke son ka.
To idan wani bawan Allah yana so kila ya taimaka, yana son ya ga inda unguwarku, a ina mazaunin ku yake?
A cikin 'Yan Mangwarora bayan gidan Kiyan Aibasu. Nan mazaunin mu yake.
To da an zo ya za a tambaya za a gane gidan?
An zo gidan Malama Aisha.
Gidan Malama Aisha. To ya yake, masha Allah.